Tana mai faɗin haka. Hakan ko ya sanya sa dukan sitiyarin motar yana mai sakin sa tare da rumtse idanuwansa da matuƙar ƙarfi. Ako a take a wurin motar ta canza hanya, tana mai gangarawa ƙasan kwalta ta doshi wurin wata bishiya gadan-gadan. A kuma daidai lokacin shi ma Yarima Asad ya buɗe idanuwansa yana mai ganin abin da yake shirin faruwa. Aiko cikin tsantsar ruɗu, firgici gami da tashin hankali, ganin mutuwar da ya ƙarara ya kai hannuwansa yana mai ƙoƙarin riƙe sitiyarin tare da taka birki, amma ina, ya riga da ya makaro, domin ko duka duka 'yar ƙaramar tazara ce ta rage a tsakanin motar da jibgegiyar bishiyar da bayanta motar da jibgegiyar bishiyar da bayanta ya kuma kasancewa ƙaton rami. Ƙasar Malan, jihar Karfus, cikin baƙar masarauta. Bangaren su na bayi Bir ya juya yana mai tafiya ba tare da ya samo musu naman ba. Sosai yake jin wani irin nishaɗi mara misaltuwa na mamaye zuciya da ruhinsa. Hakika a yau din ya ƙara ganin tsantsar soyayyarsa a cikin idanuwan Gimbiya Tasmir. Kana kuma ga shaida nan ya gani tunda har ya iya yi mata ƙwarjini ta kasa sauke hannunta akan fuskarsa, wanda ya san da wani ne ba shi din ba ya aikata mata haka, to da tabbas sai dai uwarsa ta haifi wani idan tana raye kuma bata tsufa ba, amma ba dai shi ba. Sai dai kuma a ƙasan zuciyarsa yana jin tamkar ya ci amanar iya ne, tunda dai ya yi mata alƙawari akan ba zai ƙara faɗawa Gimbiya maganar da bata kamata ba. Amma sai gashi yayi din, duk da dai ita din ce ta buƙata. Yana ɓulla maganar nasu ɓangaren nasu ya hango Iya durƙushe a gaban murhu tana shirin haɗa wuta. Hakan ne yasa sa wucewa zuwa wurin da take kai tsaye. Da sauri ya ta ɗago tana mai watsa idanuwanta akan fuskar Biyar. A daidai lokacin da ya ƙaraso wurin da take tana mai faɗin, "Lafiya dai jarumi? Na ganka har ka dawo daga fitarka. Yafiyarki na dawo nema ne iyata," ya faɗa a sanye yana mai kallonta. Jin hakan da Iya ta yi ne ya sanya ta kama hannunsa cikin sauri tana mai faɗin, "Taho, taho mu je gindin bishiya, kalamanka na shirin ruɗa ni jarumi." Binta yin tana riƙe da hannuwansa, a haka har suka ƙarasa ƙarƙashin inuwar bishiyar da suka tashi ɗazu a cikinta. Sakin hannun Biyar ta tana mai zama a ƙasa, kana ta masa alamar da ya zauna shi ma ɗin. A hankali ko ya durƙusa ƙasa yana mai zube gwiwoyinsa a gabanta. Tukunna ya ɗan lumshe idanuwansa yana mai buɗe su. Kana ya ɗan sunkuyar da kansa ƙasa yana mai fesar da iska. Sannan ya buɗe baki cikin sanyin murya yana mai faɗin, "Ki yi haƙuri, na karya alƙawarin da na ɗaukar miki iyata, wato dai na yi wa Gimbiya magana yau ma." Da matuƙar sauri Iya ta ɗago idanuwanta tana mai watsa su a kansa. Ganin da ta yi kansa a durƙushe a ƙasa ne ya sanya ta kai hannuwanta zuwa kan nasa tana mai ɗago da shi. Ya zamto yana kallon ta kenan. Tukunna ta buɗe baki cikin rawar murya tana mai faɗin, "Akan me zaka yi hakan jarumi? Shin me yasa kake son fara ɓata min rai ne? Me yasa zaka je wurin da take? Me ma kuma ya faru a tsakaninka da ita?" Ta watsa masa tambayoyin duka a jere, kana kuma a lokaci guda. Cikin tsantsar firgici, duk da dai bata ga alamun wuya a tattare da shi ba ma. "Ba ni na je wurin ta ba, ita ta zo har inda nake iyata. Na yi ƙoƙarin in gudar mata tamkar yadda kika ce na dinga yi idan mun haɗu, amma ta dakatar da ni. Kana kuma ta min tambayar da ta saba yi min a koda yaushe. Ni kuma shine na bata amsar ta a yau ba tare da na yi mata gardama ba, tamkar yadda kika ce na dinga yi mata. Wato dai na yi mata bayanin abin da ke cikin zuciyarta a kaina tare kuma da wanda ke cikin zuciyata a kanta." Ya karasa magana yana mai lumshe idanuwansa, yayin da ta kuma Iya ta buɗe baki cikin sauri tana mai faɗin, "Kai mata bayanin abin da kuke ji a zukatanku game da junanku kuma? Wani kalar bayani ne wannan?" Ta sake watso masa tambaya, har yanzu dai hankalinta bai kwanta ba. Hakan da Bir ya ji ne ya sanya gyara zamansa a gabanta. Tukunna ya fara karanta mata abin da ya faru tun daga ranar da suka fara haɗuwa da Gimbiya Tasmir har zuwa kan abin da ya shaida mata a yau, da kuma yadda ta yi a lokacin da ya faɗa mata. Cikin tsantsar firgici Iya ta ɗago kanta tana mai watsa idanuwanta a cikin na Biyar. Kana ta buɗe bakinta da labbanta da suke kakkarwa tana mai faɗin, "Me yasa zaka yi haka? Me yasa zaka yi mata ƙarya kana son ta? Me yasa zaka ce ita ma tana son ka bayan kuma ka san hakan na iya haifar da komai jarumi? Shin ka san irin matsalar da kake shirin jefa kanka a cikin ta kuwa? Shin me yasa zaka min haka jarumi?" Zuciya duk ba ta san wannan ba iyata. Hakika da gaske nake, ba ƙarya ba, ina son Gimbiya. So ba ƙarami ba, so irin wanda nake fatan ya dunkule rayuwar mu guri ɗaya. Ma'ana dai ta zamto mallaki na ta har abada. Kallo ɗaya ne mata komai nawa ya rikice. Lissafi na ya koma kanta, haka ma tunani na ya zamto nata. Hakika zuciya ba ta shawara a harkar so. Banda haka da ko kusa da zan ba zan taɓa bari na kai kaina wurin da na riga na san bani da abinci a cikinsa ba. Wato dai da gaske nake ina son ta, ba ƙarya ba iyata. Ya faɗa kai tsaye yana mai kallon Iya. "Shin a ina ka taɓa jin tarihin da ya nuna an taɓa auren ɗiyar sarki da bawa ne? Shin me yasa zaka kai kanka da kanka wurin da ka san mutuwar ka ce a nan?" Iya ta faɗa tana kallon sa. Jinjina kai Biri shi ma yayi idanuwansa akan fuskar Iya. Kana daga bisani ya buɗe baki yana mai faɗin, "Ban taɓa ji ba ko a labaran masu tsara labari, amma abu ɗaya kawai da na sani kuma yake sanya ni nishaɗi shine ba ni kaɗai nake aikin santa ba, ita ma tana min kalar son da nake mata, wanda har sanadin hakan ya sanya ta kasa ɗora tafukanta akan fuskata."
Shiru iya da bayi ta ba tare da ta ƙara cewa komai ba, sai kallon Bir ɗin kawai da take yi tamkar ta samu TV. Domin ko ita kanta a labarin da ya bata ta yadda da Gimbiya ta kamu da sansa. To amma ta yaya wannan gingime man al'amarin zai yiwu? Hakika ta sani ko da Gimbiya na son Bir ba za su taɓa zamantowa inuwa ɗaya ba saboda bambancin da yake a tsakaninsu. Ita 'yar sarki ce ‘yantacciya mai gata da galihu, yayin da shi kuma ya kasance bawa ƙasƙantacce mara gata da galihu. Amma ba komai, za ta bar Ubangiji Gargabilu ya yi ikonsa akan lamarin. Fatan ta dai kawai shine kar Ubangiji ya sa hakan ya zamto matsala a rayuwar Bir. Abu ɗaya kawai take tunawa a koda yaushe, ta ji dama idan Bir ɗin yayi wani abin, wato ba za a taɓa kashe sa ba, komai zai aikata a cikin masarautar. Hakan ne ya sanya iya ta sake buɗe baki tana mai faɗin, tabbas na yadda kuma na aminta da abin da ka faɗa min ɗin. Zuciya ba ta da ƙashi, dukkan ku kun kamu da soyayyar da bata dace da ku ba. Don haka kawai in bar wa Ubangiji Gargabilu ya yi ikonsa akan lamarin. Ta ƙarasa magana tana mai miƙewa tsaye, yayin da a ƙasan zuciyarta kuma take tsananin tausayin halin da Bir ɗin zai shiga. Hakan da Bir ya ji ne ya sanya ya gane cewa ta goya masa baya kenan, wanda hakan kuma ba ƙaramin farin ciki ya sanya sa ba. Shi yasa ma ya miƙe tsaye shi ma da sauri, hannunsa riƙe da kwari da kwafarsa, yana mai kama hanyar daji domin ya je ya samo musu abin da ya tafi samo musu tun farko. A can ɓangaren Gimbiya Tasmir kuwa, cikin tsantsar tashin hankali, firgici haɗi da ruɗu, ta faɗa cikin ɗakinta sosai, idanuwanta suke zubar da ƙwalla tamkar an buɗe famfo. Gaba ɗaya ruwan hawayen sun dame kwalliyar fuskarta sosai. Kalaman Bir suke ci gaba da yi mata amsa kowa a cikin kunnuwanta tamkar yanzu yake kan faɗar su. Yayin da hoton kyakkyawar fuskarsa kuma da tunda suke haɗuwa da shi ba ta lura da irin kyan da nasa ba sai yau, ta zauna daram a cikin zuciyarta. Kai tsaye ta doshi gaban madubi a wani irin haukace, tana ƙarasa wurin ta ɗauki kwalbar turaren wuta tana mai doka ta a jikin bango, gaba ɗaya ta tarwatse. Tukunna ta ci gaba da yin watsi da komai da yake akan madubin cikin tsantsar tashin hankali. Lokaci ɗaya ta rikide ta koma tamkar wata mahaukaciya sabon kamu, wanda hakan kuma duk ya faru ne ta sanadiyar kalaman Bir da suke ci gaba da dukan kwakwalwarta. Wai kamar ita Gimbiya Tasmir ce, bawa zai buɗe baki ya kalli ƙwayoyin idanuwanta ya ce mata yana son ta? Abin takaicin ma kuma shine bai tsaya iyakar kansa ba, har sai da ya furta cewa ita ma tana son sa. Kamar ta diyar sarki ta kamu da soyayyar bawa, ina, hakan ba zai yi ba wallahi. Shin me ma ya hana ni na hukunta sa? Me yasa na bar sa ya tafi ba tare da na masa komai ba? Hakika ba zan taɓa yafe maka wannan laifin da ka aikata min ba. Ba zan taɓa barin ka ci banza ba. Dole ne ka girbi hukunci daidai da abin da ka yi. Zan illata ka sannan kuma in tagayyar rayuwarka tun kafin ni ka illata ni ka tagayyara tawa rayuwar. Ta faɗa da wani irin ƙaraji, jikinta na tsantsar karkarwa. Kana ta fara ɗaga ƙafafuwanta tana mai ratsawa ta cikin kwalaben da suke watse a ƙasa ta doshi kan falonta. Ko kaɗan bata damu da yadda jini ke ɗan fita a tafin ƙafafuwan nata ba ta sanadin kwalaben da suka cike ta. Ta ci gaba da tafiyar ta har ta ƙarasa bakin gadon. Asali ma ko sanin da su ɗin bata yi ba kwata-kwata. Da matuƙar sauri ta faɗa rubda ciki akan gadon tana mai furzar da kanta murza kanta akan katifa tare da ci gaba da sakin kukanta mai matuƙar sosa zuciya. Ƙasar Hausa, jihar Kagul. A daidai lokacin da ya gama fitar da tsammanin sake rayuwa a gidan duniya, ya ji motar tasa ta yi wani irin cijewa bayan gabanta ya ɗan daki cikin bishiyar kaɗan, tana mai matuƙar fitar da wata irin ƙara. Wasu irin tagwayen ajiyar zuciya ya fara saukewa, yana mazurai tare da zare idanuwa. Gaba ɗayansa ya jiƙe sharkaf da gumi tamkar wanda aka tsamo daga cikin ruwa. Gashi kuma har kawo yanzu kalaman Gimbiya Hajil ba su daina masa amsa kuwa a cikin kunnuwansa ba. Cikin wani irin yanayi na firgici ya kai idanuwansa ƙasansa daidai saitin ƙafarsa, sai lokacin ya gane wai ashe ƙafar tasa take da birki, wato dai hakan shi ne ya sanadiyar tsayawarta ba tare da ta ƙarasa ba. Aiko take a wurin ya lumshe idanuwan nasa yana mai fesar da numfashi. Kana daga bisani ya buɗe su yana mai fara ƙoƙarin yin ribos a hankali. Cikin ikon Allah ko ya bar gaba ɗaya kusa da bishiyar. Tukunna ya lailaye kan motar tasa yana mai ƙara ɗibar ta a guje, ya haye kan kwalta tare da ci gaba da tsala uban gudunsa, domin ko a halin yanzu ba shi da wani buri wanda ya wuce ya gansa a cikin gidansu. Ƙarfe 5:30 daidai ta kawo sa cikin masarautarsu ta Wasai saboda irin mahaukacin gudun da ya kai tsaye ya doshi fat ɗinsu Al'amin a maimakon ya wuce na nasu fat ɗin. Yayin da karan kaf ilahirin jama'ar da suke a ariyar kuma suka bi bayan motar da kallo baki a sake saboda irin gudun da suka ga yana yi, duk da dai ba yau ne karansu na farko da suka taɓa ganin sa yana mahaukacin tuƙi ba, sai dai kuma na yau ɗin sosai ya sha bamban da sauran, domin ko da ba a faɗa masu ba sun san a haka ya taho tun daga wurin da ya je ma. A wurin da Al'amin yake fakin ɗin motocinsa shi ma ya faka tasa, sai dai kuma shi ko kaɗan ba fakin ɗin nutsuwa ya ba, asali ma ko gama daidaita ta bai yi ba. Ya buɗe murfinta yana mai fitowa a wani irin haukaci, ya doshi ɗakin Al'amin.
A can ɓangaren Al'amin kuwa, kishingiɗe yake akan kujera a cikin falonsa yana mai kallo a TV. Idan ka ga yadda idanuwansa suke akan TV, zaka rantse ka ce da gaske kallon yake. Kana kuma yana fahimtar abin da ake yi a TV. Sai dai kuma a zahirin gaskiya gaba ɗaya hankalinsa baya wurin ba, yana can wurin tunanin abokinsa. Shin ya dace yau ɗin ko kuwa? Ya yi abin da ya kamata ya yi ko kuwa ya yi halinsa na girman kai? Yana cikin wannan yanayin, ba zato ba tsammani ya ji an banko ƙofar ɗakin nasa da matuƙar ƙarfi. Kafin daga baya kuma ya ga Asad ya biyo ƙofar cikin wani irin yanayi tamkar wanda baya cikin hayyacinsa gaba ɗaya ma. Hakan ne yasa Al'amin miƙewa tsaye a wani irin firgice yana mai bin Asad da idanuwa. Shi kuwa Yarima Asad kai tsaye doshi wurin da Al'amin yake a tsaye. Yana ƙarasowa wurin ya yi saurin miƙa hannuwansa yana mai damƙar tafukan hannayen Al'amin a cikin nasa da matuƙar ƙarfi. Yayin da jajayen idanuwansa kuma suka kasance ƙwar a cikin na Al'amin. Shi kuwa Al'amin cikin tsantsar ruɗu da firgici yake kallon Asad. Gaba ɗayansa shi ma ya ruɗe ya rasa me ya kamata ya yi, domin kuwa tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin abokin nasa a cikin irin wannan yanayin na yau ba. Cikin wata irin murya wacce Al'amin bai san sa da ita ba, ya buɗe baki yana mai faɗin, shin me yasa za ta yi min haka? Me yasa ta kasa fahimtar irin san da nake mata? Me yasa ta kasa gane ko ni ɗin wane ne duk da irin bayanin da na yi mata? Shin me na rasa ne a rayuwa wanda mace take buƙata a wurin ɗa namiji, Al'amin? Ya ƙarasa furucin a wani irin rikice, jikinsa na ci gaba da karkarwa yayin da jijiyoyin kansa kuma suke sake bayyana akan goshinsa raɗa-raɗa da su. Da sauri Al'amin ya zare tafukan hannayensa da suke a cikin na Yarima Asad, kana mayar da su kan kafaɗarsa yana mai dafa sa tare da yi masa alamun ya zauna akan kujera. Ba tare da ya musu ba ya zauna ɗin yana mai bin sa da idanuwa tare da son jin amsar da zai basa. Yayin da shi kuma Al'amin ya juya da sauri yana mai tafiya gaban firij ɗin da yake a cikin ɗakin. Sassanyen ruwa ne a jarka da ya ɗauko masa a cikin. Yana mai juyowa dawo wurin da Asad yake tukunna ya buɗe marfar cikin sauri yana mai miƙawa Asad jarkar. Ba tare da ya yi musu ba ya amshe ta yana mai kafa bakinsa akan nasa bakin. Ba shi ya janye jarka daga kan labbansa ba har sai da ya daina jin wucewar ruwan a makoshinsa, wato dai sai da ya ƙare. Kana ya sake ta a ƙasa yana mai limshi idanuwansa tare da fara sauke wasu irin tagwayen ajiyar zuciya a jere a jere. Ganin hakan da Al'amin ya yi ne ya sanya sa zube gwiwoyinsa a ƙasa daga gaban ƙafafuwan Yarima Asad. Kana hankali cikin taushin murya ya buɗe baki yana mai faɗin, to kai ɗin me kace mata ne Asad da har kace ba ta son ka? A hankali Yarima Asad ya sake ware jajayen idanuwansa akan fuskar Al'amin. Kana kuma cikin sanyi buɗe baki yana mai faɗin, na faɗa mata cewar ina son ta. Na aikata abin da tun da nake a rayuwa ban taɓa aikatawa ba. Na faɗa mata kalmar da ɗaruruwan mata suke son jin ta daga wurina a gare su, amma ko kaɗan ita bata yi tasiri a kanta ba. Asali ma a maimakon ta sanya ta nishaɗi sai bata ɓata mata rai da taima. Shin me ka sani wanda ake sha ya ɓatar da soyayya a zuciya ko kuma ya mantar da mutum komai na rayuwa? Ni ma na sha ko na ji sauƙin raɗaɗi da ƙaunar ƙunar da nake ji a cikin raina a kanta. Ya ƙarasa maganar da girgiza kansa da yake jin tamkar zai cire saboda tsananin ciwo da yake. Shi kuwa Al'amin cikin sanyin jiki tare da mamakin yadda Yarima Asad ya canza lokaci guda ya buɗe baki yana mai faɗin, ka kwantar da hankalinka ɗan uwa. Ita dama soyayya ta gaji haka da farko. Sau tari mutum zai je wa yarinya da soyayyarsa amma ko kallon arziki bai ishe ta ba. Idan kuma ya haƙuri ya ci gaba da zuwa, wata ran sai ka ji ita da kanta take faɗin tana son sa, ba za ta iya rayuwa ba muddin babu shi. Da haka kai ma ina mai tabbatar maka da za ta so ka wata ran, domin kuwa babu wani abu da Allah bai mallaka maka shi ba a cikin waɗanda mata suke buƙata a wurin nan. Ta yaya za ta so ni? Shin ka san kuwa me ta faɗa min a yau ma? Ta ce ta tsane ni, kana kuma tana da wanda take so ita ma. Sannan kuma ko da a ce babu shi ɗin, to na sani bana ɗaya daga cikin mazan da take da muradin mallaka. Tsari na bai mata ba, tamkar yadda ni ma ɗin ban mata ba. Ya ƙarasa maganar a can ƙasan maƙoshi yana mai rumtse idanuwansa da matuƙar ƙarfi, domin kuwa ba ƙaramin ciwo tuna kalaman nata suke sake saukar masa ba a zuciya. Shi kuwa Al'amin cikin ganin ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa ya ce, za ta so ka mana, za ta so ka ta hanyar taimakon yayanta Habu bi iznillah. Jan hakan da Yarima Asad ya yi ne ya sanya sa buɗe idanuwansa da sauri yana mai faɗin, kamar ya ta hanyar Habu? Shin me Habu ya sani dangane da abin da yake a tsakanina da ita da har zai taimake ni? Habu ya san komai kuwa Asad, domin kuwa shine ya turo ta wurinka domin ka samu damar haɗuwa da ita yau ma. Alamin ya faɗa yana mai kallon Yarima Asad, tukuna ya ɗora da basa labarin duk abin da ya faru, saboda ganin da ya zuba masa idanuwansa da alamun yana son sanin ta yadda aka yi Habun ya san da batun ne. Limshe idanuwa Yarima Asad ya a lokacin da Al'amin ya gama faɗa masa yadda suka yi da Habu. Hakika Al'amin ɗan uwan arziki ne. A koda yaushe ba shi da wani buri wanda ya wuce ya kansa yana murmushi, duk wata damuwarsa yana mayar da ita tasa. Tabbas shi da kansa ya sani ba shi da wani abu wanda zai iya biyan Al'amin da shi a duniya. Jihar Kagul cikin masarautar Fulɗe.
Tana ƙarasawa cikin ɗakin nata ta wuce kan gadonta tana mai zubewa a kansa tare da limshe idanuwanta. Sosai take jin zuciyarta na mata wani irin raɗaɗi da ƙuna, yayin da hawaye kuma har lokacin suke ci gaba da tsiyaya daga cikin idanuwanta. Tabbas ko ganinsa ba ta son ta sake yi a rayuwarta, ballantana kuma har ta ji sautin muryarsa. Hakika babu wani mutum da take buƙatar ya furta mata kalmar so, duk kuɗinsa, kyawunsa da mulkinsa bayan gida ɗinta. Shi ta fara so, shi kaɗai ta sani a duniyar so, kana kuma da shi take buƙatar ta ƙarƙare rayuwarta ta duniya. Tabbas ita ɗin ta Gidaɗo ce, haka Gidaɗo ma nata ne. Ta raya haka a cikin ranta tana mai ci gaba da kukanta. A can ɓangaren Habu kuwa ba shi ya koma ɗakin nasa ba har sai bayan barinsa ya kusan minti 40 tukuna ya doso wurin, saboda yana tunanin a wannan lokacin sai riga da sun gama duk wata tattaunawar da za su yi. Amma sai dai kuma tun daga nesa mamaki ya lulluɓe sa tare da tunanin wurin da motar Asad ta koma, saboda ganin da ya bai hango ta ba a wurin da ya tafi ya bar ta. Asali ma babu ko kalar tayoyinta a cikin duka wurin. Hakan ne yasa su ƙarasawa zuwa cikin ɗakin nasa da matuƙar sauri, sai dai kuma tun kafin ya kai ga gama shiga ya hango kujerar da ya tafi ya bar Yarima Asad a kanta, wayan babu shi babu alamunsa. Cikin tsantsar mamaki haɗi da ɗan ruɗu ya juya baya da sauri yana mai ficewa daga cikin ɗakin. Dare ya wuce wurin mutanen da suke gadin gate ɗin gidan nasu yana mai tambayar su shan wanda suka shigo tare da shi ya zo ya tafi ne? Ai ko take a wurin suka amsa masa da ai ya daɗe da tafiya ma. Hakan ne ya sanya Habu juyowa jiki a sanyaye yana mai nufar hanyar da za ta kai sa wurin Hadiyar domin ya ji daga gare ta. Da sallama ɗauke a bakinsa ya tura kansa zuwa cikin ɗakin. Hangota da ya kwance a kan gado ta kife kanta a cikin fulo da alamun kuka ma take ne ya sanya su ƙarasawa zuwa wurin da take a matuƙar firgice. Hadiya, Hadiyal, me ya same ki ne? Me ya faru da kika kwanta kina kuka? Ya watsa mata tambayoyin a jere kana kuma cikin sauri bayan ya zauna a gefen gadon. Mirginawa Gimbiya Hadiyar ta daga kwancen da take tana mai miƙewa zaune tare da zuba ƙwayoyin idanuwanta akan fuskar Habu. Kana daga bisani ta buɗe baki tana mai faɗin, shin me yasa ka san shine zaka ce min naje da kaina Hamma? Ta faɗa tana mai zuba idanuwanta akan fuskar yayin nata. Shi kuwa Habu da sauri ya buɗe baki irin bai san komai ba yana mai faɗin, me yayi miki ne? Wani abin ne ya faru da kika kai masa? Rumtse idanuwa Gimbiya Hadiyar ta da matuƙar ƙarfi. Kana daga bisani ta buɗe su akan fuskar Habu tana mai faɗin, wai wai haka ya ce yana so na. Ta faɗi maganar a wani rarrabe saboda yadda zuciyarta ke sake yi mata nauyi da tuna kalmar take. Shin dama so yana zama laifi ne? Hakika da na tsorata da yanayinki. Domin kuwa na yi tunanin wani abin ya yi miki daban da kike kuka haka, amma ni a wurina ai sai nake ganin masoyi baya taɓa zama maki. Ya isa haka, ya isa dan Allah Hamma. Ta katse sa da faɗin haka cikin sauri da zafin rai, da alamun da ya ta manta matsayinsa a wurin ta ne yau. Hakan da Habu ya ji ne ya sanya sayin shiru yana mai binta da idanuwa domin ko ta lallami yake son ya bi ta ko Allah zai sa su dace. Yayin da ita kuma ta ɗora da faɗin, akan me zaka furta haka bayan kuma kai da kanka ka san ni din ta wani ce tuntuni. Gidado am shine kaɗai nawa, shi kaɗai ne mutumin da nake buƙatar jin wannan kalamin daga bakinsa. Bayan shi kuma babu wani mahaluki da zai furta shi, shi ɗin ban tsane sa ba a duniya, domin ko ina riƙe mutuncin masoyina ne. Ta ƙarasa maganar idanuwanta akan fuskar Habu. Ganin hakan da Habu yayi ne ya sanya su miƙewa daga kan gadon nata yana mai faɗin, Allah ya baki haƙuri ƙanwata, na manta ne nima, amma kuma abin da nake son ki sani shine har abada akwai bambanci tsakanin soyayya da ƙiyayya, don haka babu ta yadda za a yi masoyi ya zamto maƙiyi. Ya ƙarasa magana yana mai juyawa ya fice daga cikin ɗakin nata. Tun daga wancan ranar har kawo yau Gimbiya Tasmir bata sake jin yin murmushi ba. Gaba ɗayanta ta canza, damuwa ta yi mata yawa, duk duniya ta yi mata zafi. Ba komai ba ne kuma ya kawo mata hakan sai kalaman Bir da suka zauna suka daram a cikin kwakwalwarta. Babu yanda bata yi ba domin ta ga ta manta da duk abubuwan da suka faru a tsakaninta da shi. Amma gaba ɗaya abin ya ci tara. Asali ma sai zamtowa ya ko rufe idanuwanta ta yi babu abin da take gani face kyakkyawar fuskarsa. Yana jifata da murmushinsa mai tsananin kyau. Da zarar kuma ta kwanta bacci shi kenan ta fara mafarkinsa kenan har zuwa lokacin da za ta tashi. Idan wanka take shi take gani a cikin idanuwanta, haka kuma idan tana magana da yayyanta sai da ta jin muryar suna zamtuwa tamkar tasa. Idan kuma ta tunanin hukuncin da ta ɗauki alwashin yi masa na abin da ya mata, sai ta ji gaba ɗaya tsoro ya lulluɓe ta, tausayinsa ya yi wa zuciyarta ƙawanya. A taƙaice dai gaba ɗayanta ta rasa sukuni domin ko me take tunaninsa take yi. Ƙarin abin takaicin kuma bai wuce yadda a kullum take jin idanuwanta na mararin ganinsa ba, yayin da kunnuwanta kuma suke tsimayen jin muryarsa, wanda hakan kuma shine yasa gaba ɗayanta ta ƙara canzawa, shirin shirin ta yi ƙaru fiye da da.
Babu juyin duniya da mahaifiyarta ba ta yi ba akan ta faɗa mata abin da ke damunta, saboda ganinta da ta yi tana ramewa, amma ta ƙiya, wanda hakan kuma ya sanya dole ta haƙura ta barta. Hakan da take ji ne ya sanya zuciyarta ta fara raya mata cewar ko dai gaskiya ne abin da ya faɗa mata na cewar ita ma tana son sa, wanda hakan kuma shine ya ƙara sanya wa hankalinta ya sake bala'in tashi, domin kuwa ko kusa ko kaɗan ba ta fatan maganganunsa su tabbata, saboda hakan ba ƙaramin ƙasƙanci zai janyo mata ba. To ta yaya ma hakan za ta faru bayan babu a inda ta taɓa jin labarin cewar an taɓa samun ɗiyar sarkin da ta so bawa? Kana kuma idan ya zamto gaskiyar ne ma ita.